الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها مسلمي ما سجرما، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rana ta biyu kenan yau ga watan Ramadan, 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 daidai bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma cikin baka biyu dai ga watan Maris ko March 2025. To, mun saba a tafsiri mai abin da muke kira jelar raƙumi. Cikin ɗalibai mata wata ta turo malam kar amince da jelar raƙumi, waɗanda suke kama tafsirin a FRCN Kaduna fiye da shekara 20 da wajen huɗu da suka wuce. To, yau annabi ya ce, har malamai suna cewa sai da naman da kanshi ya yi magana ce, la ta'kul minni fa inni masmu. Zalla kar ka ce an samin guba. Nama ya takallam. Wallahu ya'simuka. Ma ya ce akwai wani sahabi ana kiransa Bishr ibn al-Ma'rur, shi ya ci nan take ya rasu. To da haka dole a ɗau mataki a kanta. Sai ta ce na yi ne in tabbatar da in kai annabin Allah ne ba abin da zai faru. Ta yi ba abin da ya faru, sai ki musulunta ta ki annabi sa aka kashe ta. Bishir ibn al-Ma'rur, Allah ya ƙara mai yarda.
Amin.
To wannan darussa ne da yawa na makircin Yahudu, wanda idan kana karanta tarihin annabi za ka gani da yawa daga ciki. Wani lokaci sun gayyace shi tattaunawa tsakanin musulmi da ainihin Banu Quraiza, sai suka rijiya suka sami wato tabarma irin ta kaba, sai suka rufe rijiyar. Kace ya Abul Qasim, hadha makanu, zauna a nan. Makirci ba ka ma annabin Allah makirci. Mala'ika Jibril ya ce hadha khatta, akwai abin da suka shi in sarrafa ya rasulullah. To wannan zai fidda maka saƙo iri-iri. Daga cikin saƙon akwai wadda take ita ba Yahudiya ce, amma matar annabi ce a yi salasa. Ita ce na Safiya bintu Huyayyi ibn al-Akhtab, ita ma daga Banu Nadir. Ita cewa ta yi lokacin da manzon Allah ya shigo Madina, babana mahaifinta Huyayyi, ta ce da shi da uncle ɗina Abu Yasir suka shiga cikin tawagar mutanen Madina don maraba da annabi. Muna fahimta ta? Ta ce amma da babana ya ɗaga ido ya kalli annabi sai ya murtuke fuska, ya takura, ya ƙuntata. Ta ce sai ce da uncle ɗina, a huwa huwa, a huwa huwa, shi ne annabin nan? Sai na ji babana ce i huwa huwa, wallahi shi ne. Shi ya ɗauka annabin da zai zo ƙarshen zamani ba Yahudi ne, to ba Yahudi ne. Ta ce sai na ji baffana ya tambayi shi babana, wa ma za a adatta lahu, to menene plan ɗinka game da mutumin nan? Sai ce adawatuhu ma baqitu, zan yi adawa da shi muddin ina raye. Yana cikin sira. To da haka saƙon kariya da Allah ya ba annabin shi daga sharrin ma'abota sharri da makirai, da kuma wato tsananin gaba irin ainihin na Yahudawa. Farko dai kun yi labarin Zainab bint al-Harith, ita wannan matar kar ka ɗauka ko mu'mina ce, lalala, kashe ta aka yi. Kuma kun ji sahabin da ya ci, kuma ga abin da ya faru, shi ya samu shahada instantly. Annabi kuma ya ci, Kuma har naman suka ce yi magana, la ta'kul minni fa inni masmum. Jelar raƙumu kenan, Allah ya datar da mu. Tambayoyi ba su ida zuwa ba tukun, ballantana mu tattara su mu ringa amsa a farkon karatu. Za mu tashi aya ta nawa ne a suratu Al'araf? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Ita dama suratu Al'araf daga cikin manya-manyan darussanta bayani kan gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. Risala irin ta manzanci da yadda annabawa suka yi faɗi tashi da yadda daga ƙarshe gaskiyar ita ta samu nasara. To dama haka take gaskiya. Duk yanda ka so ka murɗe ta, Allah baka isa ba. Ƙarshe sai ta yi triumphing, ta bayyana kanta da kanta. Saboda ita gaskiya tana ɗauke da sinadarin tallata kanta da ita ko ƙarya yi mata kwalliya, kamo can kamo nan, sai Allah ya tona asirinta masu hankali su gane cewa ƙarya ne. Ɗabi'a ta ce kawai, duk iyawa ka kai. To haka abin da ya faru kenan game da ainihin annabawa a cikin bayanin wannan sura a dunkule. Fama kana da'awahum, nan ka karanto?
Na'am.
Wato kyansa mu koma baya. Wa kam min qaryatin ahlaknaha, mun karanta je ko? Sautari mazaunai na mutane alƙarya mun halaka su. Faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun. Sai azabar mu, damkar mu ta zo musu bayatan cikin dare suna barci, awo ko kuma hum su din qa'ilun suna qailula suna baccin rana. To tana da alaka da aya mai sai Allah ce fa ma kana da'awa. Lokacin da azabar ta zo a kansu ba su da wata da'awa, ba su da magana da suka yi. Iz ja'ahum ba'suna, lokacin da azaban mu ta zo gare su, illa an qalu, face abin da suke cewa inna kunna zalimin, lalle mun kasance mu azzalimin. Kuma ai an makara ai lokacin da azabar ta zo sai suka ce lalle mun zalunci kanmu da kanmu. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, wallahi za mu tambayi waɗanda aka aika da manzanni zuwa gare su, kuma wala nas'alanna al-mursalin, manzannin ma za mu tambaye su. Kenan kaga waɗanda aka yi aiki zuwa za a tambaya, alam yatikum nadhir? Qalu bala. Kaza nadhir. Za a tambaye waɗanda aka aika musu manzanni, su ma manzannin za a tambaye su, ma za ujibtum, wace amsa kuka samu? Kowanne za a yi tambaya gare shi. Fala naqussanna alaihim bi ilmin, kuma za mu kissata musu, mai musu daki ɗakin abin da ya faru bi ilmin. La ilaha illallah. Ka duba bi ilmin. Allah ya baka labari tun lokacin da ka girma ka balaga, ran kaza ga watan kaza ga abin da kai bi ilmin, ran kaza ga kaza, alkhairi gashi, sharri ma gashi. Allah ka rufa asiri. Za mu ba su kissa, za mu gaya musu abin da suka yi bi ilmin, da ilimi. Wa ma kunna ghaibin, yau ai mu ba a fake muke ba lokacin da abin da kuka yi ba mun ɓuya ba ne, ba mu sani ba ne, ilimin bai ɓuya ga barin ba, mu ma a halarce muke. Shi ne wa ma kunna ghaibin. Araftum? Wal wazn.
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Na'am.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Wal waznu yawma idhin al haqq. Allah ya ce al waznu, sikeli irin na lada da alhaki, yawma idhin, ranar kiyama, alhaq, sikelin gaskiya ne. A wata aya ce wa nada'ul mawazin alqist li yawm alqiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wal waznu yawma idhin alhaq. A wancanan karanan alwaznu sikeli na gaskiya ne fa. Faman thaqulat mawazinuhu, duk wanda sikelan shi, ma'aunan shi na kirki yayi nauyi. Ko haka ne ko? Wato da aikin kirki. Tunda sikeli yana da dumbaru guda biyu. A sa aikin kirki naka in ya rinjaye aikin banza, ɓangaren mummuna aikin sai ɗaga ya yi shakwalolo. Allah ka samu irin wannan. Bal sama ma da haka. Idan kuwa aiki na kawai na banza ya rinjaye na kirki, sai ga ɗaya ɓangaren ya ɗaga, to an gama da matsala ke. Allah ka kiyashe mu.
Amin.
Saboda haka Allah ta'ala ya ce faman thaqulat mawazinuhu, wanda ma'aunan shi suka yi nauyi, fa ulaika humul muflihun. Waɗannan su ne al-muflihun, marabauta, sun rabauta, sun samu nasara, sun tsira kenan. Amma wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunan shi, ko ka ce ma'aunai na aikin kirki, khaffat, suka yi shafalfal shakololo, an rinjaye su, to fa'ula'ika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne waɗanda suka yi hasarar rayuwarsu, sun taɓe, bima kanu bi ayatina yadhlimun, kasancewarsu suna zaluntar kansu dangane da ayoyinmu. Walaqad makkannakum.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'ayish qalilan ma tashkurun. Aya mai lamba 10 daidai cikin wannan sura ta 7, Al'araf. Allah ya ce walaqad makkannakum fil ardi, ai mun ba ku dahir a ban ƙasa. In ka ce makkannakum, an baka dama, shine tamkin. A baka dama a ban ƙasa, a baka dama ta fuskar ilimi, a baka dama ta mulki, a baka dama ta kuɗi, a baka dama ta ka yi magana, magana tana da kuma nauyi a ɗauke ta. Tamkini ne. Allah ce ai mun ba ku dahir a ban ƙasa. An gane ko? Waja'alna lakum fiha ma'ayish. Fiha, a cikin ƙasa muka sanya muku ma'ayish, hanyoyin rayuwa. Wanda za je kasuwanci, wani manomi ne, wani jima yake yi, wani baduku ne, wani gyartai ne, wani kaza. Ma'ayish, hanyoyin samun ma'isha, a fita aje a nemi a ban ƙasa. Allah ce muka muku wannan, mun tabbatar da ku a ban ƙasa. Farko dai ita ƙasar tukun ba ta ma motsi, ba ta gudu, ta tsaya. Da tana jijjiga da sai ku nutse a cikinta. Makkan naku. Sannan mun sanya muku ma'ayish, ina maimaitawa, hanyoyi irin na gudanar da rayuwa. Qalilan ma tashkuru, sai dai kaɗan ne kuke gode wa Allah. Allah mun gode maka, Allah kar ka samu butulce mu ni'imarka. Na'am.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Walaƙad khalaqnakum, Allah ya ce tabbas mun halicce ku. Khalaqa yakhluqu khalqan, asalin fi'ilin kenan. Fi'ili ne asali thulathi, matun burburi ma'ukunci. Khalaqa yakhluqu, na'am, nasara yansuru. Allah ce mun halicce ku. To ita halitta ita ce me? Suka ce samarwa daga rashi, al-ijadu min al-adam, da can babu shi a samar da shi. To mun halicce ku, thumma sawwarnakum, sannan muka suranta ku. An gane ko? Allah da ya halicce mu sai ya suranta mu a irin kamannin da yake so. Yanayinka, kamanninka, launinka, halayenka, ba kai ka sayo ba, ba kai kai kanka ba. Wataƙila za a ba mutum dama a ce to da Allah a wani kamanni kake son ka zo duniya, kila da mun zaɓi, to ba ka da wani zaɓi. Mun halicce ku mun kuma suranta ku. Thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Sannan muka ce da mala'iku ku yi ma Adamu sujuda. Adamu shine farkon mutum. Ba dama ka ce Annabi Adamu shi ma ɗan Adam ne, to ai shine Adam. Ko bu gane ba ne? Amma mu 'ya'yan waye? To kuma ka ce Adam ɗan Adam, wani Adam? Ai shine asalin ai. An gane ko? Saboda Annabi Adamu muka ce da mala'iku ku yi mai sujuda irin ta girmamawa. Fa sajadu, sai suka yi sujuda. Illa Iblisa, face Iblis. Iblis aljani ne ai. Illa Iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidhu nurata. Kaga shi halitta ne, amma ja'irar halitta, fandararriya, motsatsiya, tambaɗaɗɗa, mara arziki. Kuma samuwarsa wata jarabawa ce ga bayi. Malamai suka ce duk da haka samuwar shi alkhairi ne, domin za ka bambanta tsakanin sharri da alkhairi. Ga sharri rundunar shaɗan ka guje mai, ga alkhairi rundunar kirki ka bi. Araftum? Allah ya ce mun halicce ku, mun suranta ku, muka ce da mala'iku ku yi ma Adamu sujuda. Sai suka yi, illa Iblis, face Iblis yana cikin tawagarsu, lam yakun minas sajidin, bai kasance ba daga cikin masu wannan sujuda irin ta gaisuwa saboda girman kai nashi. Allah sai ce qala ma mana'aka.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Qala sai ya ce, wane ne ya ce an? Eh? Iblis kuma? Allah. Iblis? Qala sai ya ce, bari ku ji, ma mana aka, shedan me ya hana ka? Kai kenan waye magana din? Ma mana aka alla tasjuda id amartuk. Wai me ya hana ka kai sujuda? Id ganin cewa amartuka, na umarce ka. Allah ne muke magana ne. Kuma ba wai tambaya ce da ai ba a san amsar. Saboda ai ma shedan ilzami, me yana kai? Ko? Me ya hana ka kai sujuda tunda na umarce ka? Kuma shi umarni in ya zo daga fuskar da bai kamata a saba mai ba, to saba wani ai sabo ne. Allah ne fa ya umarni. Tunda na ce ka yi sujuda, me yasa baka ya kai Iblis? To ka ji tsaurin ido sai qala sai ce ana khairun min. Na fi shi ne. La ilaha astaghfirullah. Ana khairun min, na fi shi. Shi yasa malamai suka ce kar ka zama cikin ƴan ƙungiyar ana khairun min. Yau ai na fi wani. La, ka yadda baka ma kai kowa ba, balantana ka fi shi. In yasa Allah ya ɗaga ka, ka kai ka wuce ɗin. Kar ka tallata kanka abada. Shedan sai ce ana khairun min, na fi shi.
Waye fi yafi annabi Adam? Kuma sai ya bayyana fuskar pin a wauta irin tashi. Sai ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ai ka halicce ni ne daga wuta. Wa khalaqtahu, shi kuma ka halicce shi shiwa min tin, daga laka. Sai malamai suka ce Iblis ba shi da hankali. Ta yaya za ka fifita wuta da laka da ƙasa? Kafin wuta ta dafa abin da ɗan adam zai ci, ca nake sai da ƙasa tukun ta tsirar. Ta ina to? Ita kanta wuta ba ta samun gindin zama fa sai a ban ƙasa. Domin ya ƙafafa. Daga nan suka ce Iblis ya yi ƙiyasi batil, mummunan analogy. In ka ce wuta saboda da ita ka halice ne, shi kuma daga yunƙo daga ƙasa, to ai ƙasa ta fi. A ƙasa muke rayuwa, fiha tahyawun wa fiha tamutun wa minha tukhrajun minha khalaqnakum wa haka. A ina muke yin gini? Ƙasa. Ina muke rayuwa? A ƙasa. Ina muke noma? A ƙasa. Ina yake aikace aikace? A ƙasa. Ka sukwani mota ka tsikare ta ta tashi da gudu, a ina kake yi? A ban ƙasa. Akan wuta kake yi? Haka shi ɗan tatacce mara hankali. Ƙiyasin shi suna kiransa illogical illogicality, sakarcin sakarci kenan. Ƙiyasi batili. Wai ya bayyana fuskar da ta sa shi ba zai ma Adam sujuda ba, khalaqtani min narin, kuma Allah yake gaya mana tsaurin ido ke, wa khalaqtahu min tin. Tayyib, sai Allah ya ce mai
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Qala fahabit minha, sai ya ce mai sauka daga cikinta. Wa ya ce mai? Allah. Qala, sai Allah ce fahabit minha. Wannan faɗin fa ta mece ce? Fa sababiyya. Saboda abin da shedan ya nuna na yi ma Allah tsaurin ido, na ƙin bin umarni, sai Allah ya kore shi. Fahabit minha, fita daga cikin aljanna ɗin. Ya Allah, fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Ba a girman kai a nan gidan. Ba daidai ba ne kai girman kai a nan gida ne na masu tawadu. Fita. Fakhruj minha, ka duba, fakhruj, fahabit, fakhruj, fahabit sauka, fakhruj fita gaba ɗaya. Innaka min as-saghirin, na hukunta kai cikin kaskantattu ne. Hata wani kaskanci yau ci kullun a ce shedan Allah ya tsine mai, shine sagara din. Kullun zaka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To ai shine wulakanci da kaskanci Allah ya ɗauka akan shedan. Kowa na neman tsarin Allah daga sharrin shi. Wulakancin da ya wuce wannan? Har suna faɗa a tarihi wata ran shedan da ya ga bala'in ya mai bala'i sai ce da Annabi Musa, dan Allah ka kai ni gun Ubangiji ya yafe min abin da a cikin kisa da suke rawaitowa. Da haka sai Annabi Musa ya mai kamun kafa gun Allah, sai Allah ya ce da shi a cikin kissar, je ka gaya mai ya je ya yi wa kabarin Adam sujuda wanda ya ƙiye mai tsina da sai ce to yana raye ban yi ba sai yanzu da ya mutu. La ilaha illallah. To kaga ai an riga an rubuta masa innaka minas sakhirin. Ba bu gane ba ne. Kana cikin kaskantattu har abada. Shi yasa malam ko mutum ne kace da shi kai dai shedan ne, ai ka wulaƙanta. Karka kalo ne kace shedan. Amma kuma cikin mutane akwai shedanu ai. Kaga shaidanun mutane Iblis bai fi su kangara ba, in ji mawaƙin Hausa. Dan ma ka san mutum in ya zama shedan, to shedan yana sara mai. Fir'auna wai sai ce, shedan sai ce da Fir'auna da suka haɗu. Da shedanin mutum da shedanin aljan, guma-guman tsiya guda biyu. Sai Shedan Iblis ya ce ka Fir'auna. Da aka yi shedan sai ce da shi Fir'auna sai da shedan sarkin batar da mutane ya halaka ki da ai ban kai ka sharri. Fir'auna ya ce kamar ya shedan wai sai ce to ai ni duk tsiyata ban taba ce ana rabbukumul a'la ba, ai ban taba ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban taba ba. Kai gofa gashe ka Fir'auna. To kenan kaga Fir'auna shedan ne na mutane da tsayarsa ta kai inda ta kai sai da shedanin aljan ya sara mai. Allah ka kyashe mu da shedanci. Araftum? To madadin ma ya tuba, ku ji abin da shedan ya ce.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Na'am.
قال إنك من المنظرين.
Qala sai Iblis ya ce anzirni ila yawmi yub'ath. Madadin faisaro da ya ce to na tuba ya Ubangiji. Ya ce to Ubangiji, ma'ana tun da wannan hukunci ya tabbata a kan shi, to ka min jinkiri, ina roƙo ka jinkirta min, kar ka kashe ni, ka banni ɗan rayu ila yawmi yub'ath, har zuwa ranan da za a tashe su ran kiyama. Wannan shine sirrin samun lokaci ne. Ai istidraji ne babba Allah ya mai. An mishi talala mai kamar sake, an mai kamunga. Ka jinkirta min ya Allah zuwa ranan da za a tashe su. Qala sai Allah ya ce innaka minal munzirin. Okay, je ka, an baka lokaci. Kana cikin waɗanda za a jinkirta musu. To da ya samu wannan damar sai ya furta wannan magana da za mu ji nan gaba. Na'am.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Ci gaba.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Qala sai Iblis ya ce fa bima aghwaytani. Ya sake wani tsaunin ido. Ubangiji tunda a bisa dalilin ka halakar da ni. Ha, wai halakar da kai? Kai ne. Umarni aka baka kaki. Amma yake ce da Allah fa bima aghwaytani, tunda ka halakar da ni, ka hukunta min na kasance kaskantacce la'ananne, to baka sado da ba? A'a. Sai ya ce me? La'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Sai na je na zauna, na toshe, na kafe, na bauɗar da su gabarin hanyar ka miƙaƙƙiya. Ok, ka san hanyar miƙaƙƙiya ce? Ko kuwa? Ya san hanya ce mustaqim. To ba zan ƙyale su. Ka ji plan ɗinsa. Lallai zan zauna in ainihin daƙile hanyar nan taka miƙaƙƙiya, ba za su kai ga abin da kake nufi ba, don ba zan ƙyale su, zan fitine su. Thumma la'atiyannahum. Ka karanta? Thumma la'atiyannahum, sannan zan zo musu. Kulura, zan zo musu. Waye mai cewa zan zo din? Zan zo musu susuwa. Su muke. Allah kare mu daga sharri. Zan zo musu min bayni aidihim, ta gabansu. Ta gabansu in hana musu aikin kirki. Ba zakka, ba azumin nan. Kuma za su yi azumin sai na san yadda zan yi in lalata musu samun lada. Duk hanyar da za a bi zan zo ta gabansu. Ta baya ba sai ce wa min khalfi, zan zo kuma ta bayansu. Kai jama'a. Wa an aimanin zan zo musu ta damansu. Wa an shama'ilihim zan zo musu ta hagu. Wala tajidu aktharahum, ba za ka tadda mafi yawansu masu gode maka. Za ka ba su ni'ima za su butulce maka. Za ka ba su lafiya su sarrafa lafiyar cikin aikin banza. Za ka ba su dukiya su kai ta inda bai kamata ba. Za ka ba su ma ilimi su nemi duniya Da ɗaukakan duniya da wannan ainihin misali ilimi. Shi ne in shigo musu ta kowace. Amma malamai suka ce da yake Allah ya taɓar da shi, bai ce wa min fawqihim ba. Suka ce domin ta saman su ne rahama kuma take zuwa. Gane hikimar? Ai abin da ya ce zan zo musu ta gaban su, ta bayan su, ta dama, ta go, ai da sai ka ce kuma ta saman su. La, da ya ƙare sharrin sai rahamar Ubangiji ta tankofar. Yanzu in so samun shaɗan ne, ai ba zai so mai azumin nan ba. To rahamar Allah, Allah ya sa Allah ya zaɓe mu muna yi. Shaɗan sai ka mutu da baƙin cikinka. Ba ku gane ba ne? Za mu tashi mu je mu yi sallah, shaɗan ai baya so ai. Shi yasa da zaran ka ji an kira sallah za ka ji wata kasala wani lokaci. To shaɗan ne. Maza ka yi isti'aza ka tashi. Da zaran ka samu daman aikin kirki sai ka dinga jin wasu wasi, maza maza ka yi dan damar da kake da ita kenan. To wannan shine abin da Iblis ya faɗa. Na fata an gane ko? Zan zo musu ta gaba gare su, ta bayan su, ta daman su, ta hagun su. Ba za ka tada mafiya yawan su wato masu gode maka ba. Ya Allah. Allah ta'ala ya ce mai.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا. لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
قال اخرج منها مذموما مدحورا. قال sai Allah ya ce ukhruj minha, shikenan fita. Suna cewa shi dan yayi ƙara, ai kugi har su uku. Dan da Allah ta'ala ya ce wa anna alayka la'nata ila middin, yayi ƙara. Lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad yayi mugun bakin ciki. Suka ce kuma lokacin da Allah ya saukar da Fatiha. Wannan munasabat ne cikin abin da suke rawaito min al-hikayat. Saboda haka Allah ya ce ka fita minha daga ainihin ita aljanna mazmuman, kana abin zargi, shine mazmuman. Haka ne ko? Mazmuman. Na'am, abin zargi. Madhuran. Na'am, mazmuman kun ce maluman.
Mazmuman.
Eh? Maz'uman mana kana abin zargi, maz'uman ba mazmuman ba, maz'uman zargagge. Sannan madhuran korare shine dahar. In ka ce daharahu ai dafa'ahu, an tunkuɗe ka, an yi fatale, an yi wance kale da kai, shine madhuran. An gane ko? Maz'uman maluman, madhuran matrudan, ya gamu da fuska biyu irin ta la'ana. Sannan sai Allah ce laman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka minhum cikin su. Wannan kuma gargaɗi ne ga ayan adam gaba ɗaya. Duk wanda ya kuskura ya bi ka, to la'amla anna jahannama minkum ajma'in, sai na cika jahannama, sai na shaƙe ta tab da kai da su gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, to kuma shaidan yana da hanyoyi na yaƙar mutane, tarko-tarko guda bakwai, inji Ibn al-Qayyim. Mafi haɗarin tarkon shaidan shirka, zai iya iyawa ya aukar da bawa cikin shirka. Dan ya san shirka in an mutu shikenan ba ya fiya, inda shirka ce. Haka ne?
Na'am.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi man yasha. To saninsa da hadarin shirka zai iya iyawa mutum ya shirka. Sai gashi nan ana samun fitintunu iri iri. Har yau a social media akwai shafuka na matsafa sun fito, saboda addini ba shi da gata yau. Suna tallata tsafi, ba sa kunyar Allah, kuma wai suna danganta kansu ga musulunci. Akwai masu tallata aƙidar atheism da kuma agnosticism. Menene atheism? Aƙidar cewa babu Allah.
Agnosticism ana kiransu Allah adariya. To kaga kasuwarsa na ci inda take ci, amma banda duniyar masu imani. Suna da kariya daga Ubangiji. Shi yasa karkai wasa da azkar, wallahi billahi talla. Aga zikiri, kaga falaki da nasi da qul, safiya da maraice da ayatul kursi. Saboda haka wannan matakin shi na farko kenan. Na biyu, in ya buga ya buga a ɓangaren shirka bai kai ga nasara ba, sai je ga bid'a. Shedan in ya ga shirka kaki, sai je haɗa mutum da bid'a, ya shigaltar da mutum ya bar asalin karantarwar manzon Allah. Mutum ya kama shirme, yana bid'o'i, ya ƙirƙiri wannan, ya shigo da wannan, kuma ya so yake da ƙarfi da yaji sai abin ya zama addini bayan annabi bai san da shi. Tarko na biyu na shedan ke. Idan ya ga misali mutum ya fi ƙarfin Allah, ya ba shi ƙarfin da ya zarce a ce yana yin bid'a, sai je ga ainihin tarko na gaba, shine mai kaba'ira. Sai ƙawata mutum manyan zunubai, ya ƙawata mutum zina, ilwaqi, a'udhu billah, maɗigo, wal iyadu billah, kisan kai, sata, caca, riba da sauransu. Sai dai ya haɗa ka rigima da mahaliccinka. Amma ku duba waɗanda ya fara gabatarwa, shirka, bid'a. To me yasa bai fara gabatar da manyan zunubai ba? Sufyan ath-Thawri yake cewa a'a, ai shi shedan ya fi son bid'a saboda babban sabo. Saboda ita bid'a ai munafuka ce, takan yi kama da addini ba addini ba. Za ta iya rusa addinin gaba ɗaya. Amma yiwane ne bai san zina mugun abu ba ne? Sata. Amma abin da ya zo maka da sunan addini sai ka ce Allahu akbar, sadaqallahu alazim. Kwarai kuwa, ayi sallah ce salati gwamnati sallallahu alaihi wasallam. In ka ce da shi annabi yayi, to salatin ne ba kyau. A'a, annabi yayi. To haka bid'a take, za ta yi kama da addini ba addini ba ne. To shaɗan ya fi son ta. Ko aboki kake da shi munafiki, munafiki ya fi hatsari sama da abokin gaba na fili. Shi munafiki kana ya zama tare da shi har lokacin da Allah zai kawo munafincin shi bayyana. To sun fi hatsari, su suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya. Amma kafiri makiyi a fili, ai baka da matsala ai, sai dan baka da hankali, ya riga gaya maka ai, he has been exposed. To shedan yana son bid'a ƙwarai dan tai kama da munafiki. To in mutum ya ki, kamar da na faɗa, sai je zuwa ga mai kaba'ira. In ka tsallake, Allah ka tsallakar da mu, sai je ga sagha'ira, ƙananan laifi. Alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithm illa al-lamam, al-lamam as-sagha'ir. Sai sa ka ga ce to wannan ai ƙaramin laifi ne, idan na kalli fim iri kaza na sabo, Allah mai gafara. Suka ce kada ka rena ƙaramin sabo, ka kalli girman wanda ka saba ba, shi ba ƙarami ba ne. Kuma sukan ce ba maganar a ce mutum ya tuba inda ya dage a ƙaramin sabo, saboda ƙananan sabon da ke yi gangan ko su yi gangame su halaka mai yi. Araftum? Saboda haka ya jama'a, matakan shaɗan kenan: shirka, bid'a, kaba'ira, sagha'ira. In yaga duk hudun nan mutum ya tsallake, to wannan ya san abin da ya taka. Sai je ga tarko na gaba. Kun san menene tarko na gaba? Sai zo maka kan abin da aka halatta maka. Abu ya halatta, sai shagaltar da kai da shi. Ka ɗauki misali, ka ci abinci mai kyau, Ba halal ba ne? To zai zo maka ta nan wurin ya sa ka ci fiye da buƙatar jikinka. Tunda ka ƙi duk hudun nan, to ba zai fa ƙyale ka ba. Ka shagala, abincin ya danne maka jiki, ka kasa sallah akan lokaci. Ya ce ai na samu nasara a kanka. Kaga ya zo maka ta hanyar halal ne. Ko ya zo maka ta hanyar gida ya ce mutum irin ka kai gidan da babu irin shi a Kano. Kai kuma sai ka ce wallahi gaskiya ne. Sai zo maka asali ta hanyar halal ne, ya jefa ka girman kai. Yana wannan tsayar. In ji Malam Ibn al-Qayyim. Biyar kenan? In duk ka tsallake, Allah ka tsallakar da mu, sai je ga tarko na shida. Tarko na shida shine sai ya zo ya tunkari abubuwa guda biyu. Wannan mai daraja ne, wannan ya fi daraja. Sai shagaltar da kai da aiki mai ƙaramar daraja ka bar mai babbar daraja. Ka ɗauki misali, inda za ka zo wata kasuwa a Kano yau, a ce da kai kasuwa kaza, idan ka zo cinikin abu kaza, za ka samu naira miliyan 5 nan take. Amma kuma akwai wani kasuwanci abinda za ka samu naira miliyan 1 ne, kuma sun ci karo da juna, ɗaya ake so ka ɗauka. Tsakaninku da Allah, wanne mutum zai ɗauka? Na miliyan 5. Miliyan 5 kai tsaye, jini miliyan 1, to shi ɗan yana wannan tsiyar. To a duniya za ka ɗauki mai girman daraja, a ibada sai ya zo ka shagaltar da kanka kan abin da bai. Ka ɗauki misali, sai ga mutum ya kwashe rayuwar shi yana koyon baitoci na waƙa, shu'ara'ul jahiliya, ma bai san tauhidi ba. Tare da ai Arabiya ai tana da kyau, za ta taimaka. Me fi muhimmanci gare ka? Yanzu da wanda zai yi digiri akan music, akan kiɗa. Digiri akan kiɗa? Astaghfirullah. Kuma zai samu kuɗi da shi. Da wanda zai yi misali kaddara akan sanin, ba ma musulunci ba misali. Da wanda zai akan sanin tarihin garuruwa, wanda fi? Kila. To ina ga wanda zai je ya ƙwace shekaru ya je ya yi digiri akan wani abun da yake na shirme, ba tauhidi, ba aqida, ba qur'ani, ba tafsir. Shedan na wannan sharri. Kun fahimci wannan saƙon? Tarko na nawa kenan? To sai na bakwai, wanda har annabawa bai ƙyale su. Sai ya zuga mutane su dinga cin kai da Allah, sha'irun ne, majnun ne, bal huwa kadhabun ashir. Sayalamuna gadan man al-kadhabul ashir. Sai ga mutane su ce kai ya shi da ya mahaukaci ne, ba gaya ma annabi Nuhu ba, ba gaya manzon Allah ba. To ya san ba zai iya musu ba, amma sai ya zuga mutane ko haka zai tasiri gare su. Saboda wani irin mugun abokin gaba ne muke ta'amuli da shi, kuma baka da mafita illa ka roƙi Allah. Wa imma yanzaghannaka minash shaytani nazghun fasta'in billah innahu huwas samiul. Roƙi Allah ya kare ka, Allah shine as-sami'u kuma al-alim. Sai mu je aya ta gaba in an fahimci da wannan bayani da kyau. Ci gaba.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata fakula min haythu shi'tuma. Al-aya. To tunda shedan an riga an ji bayanin ga makomashi, an kore shi, kuma Allah ya ce wanda ya bi ka zan cika jahannama kai da su. To Annabi Adamu da Allah ya masa ni'ima ya sa mala'iku suka yi mai sujuda, to sai Allah ya ce wa ya Adam, ya kai Adam, uskun, zauna, anta kai wa zawjukal janna, kai da matarka ku zauna aljanna.
Ashe asalin rayuwar namiji da mace ne. Tun farkon rayuwar namiji da mace ne. Shi yasa cikar kamalan mutum a ce na da aure. Saboda kakanmu Annabi Adam da matar shi Allah ya haɗa su gidan aljanna. Zauna kai da matarka aljanna. Fakula min haythu shi'tuma, ku ci ta duk inda kuke so. Ko ina gashi nan an baku. Amma ga doka, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Kun ga wannan bishiyar kusa da ita karku je. To kullum Ubangiji yana da jarabawa. Duk ni'ima aka baka sai ka gamu da jarabawa. Ƙa'ida ne. Ta kaga aljanna da aka ba su wannan ni'imar ka kuma jarabawa. Ko kai ɗalibi kana neman digiri, ai ni'ima kake nema, sai ka gamu da jarabawa. A ce lecturer bai zo ba, ana ruwa, a ce ka samu carry over, carry on, kar ka gaji, ci gaba, za ka yi nasara. Rayuwa ta gaji gwagwagwa da bugawa, kar ka yi rauni, tawakkal ala Allah. Araftum? Saboda aka ce da Annabi Adamu alaihi salam, wato zauna a aljanna, fakula, ku ci ku biyu, shi da wa? Min haythu shi'tuma, so biyu, ta inda kuke so. Wala taqraba, alif tathniya ko? Kar ku kusanci wannan bishiya, fatakuna, kulura alif na mutum biyu guda nawa? Wa ya adamu kun, a nan babu alif. Anta wa zawjuka babu. Fakula haythu shi'tuma wala taqraba fatakuna. Alif da ke nuna biyu so huɗu a cikin aya ta 19 a cikin sura ta 7. Araftum? In kuka kusanci wannan bishiyar sai ku kasance daga cikin azzalimai. Amma me faru?
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما.
Na'am.
وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Fawaswasa lahum ash-shaytan. Sai shaytan ya jefa musu waswasi, shine waswasa, shine ya abu ya dinga yawo a zuci. Waswasi yana damu, kuma ɗan da yana da waswasi. Malamai suka ce wal muwaswisu yatruku alwaswasata min qalbi. In ka tunkari sallah ka cizge waswasi ke wurge da shi daga shedan ne. Za ka yi alwala ce ba ka yi ba, sai ka je ka sake kuma ka yi, so yake wahalar da kai. To muddin kana da yaƙini ka yi, ka yi fatali da waswasa, so yake ya wahalar da kai, ya hana ka natsuwa. Araftum?
Na'am.
Allah ta'ala ce fa waswasa lahum ash-shaytan. Nan ma in kuka duba alif tasniya guda nawa? Fa lahuma, lahuma biyu, anhuma, sawatihima, ma nahakuma rabbukuma an takuna aw takuna nawa? Ku duba malakai ne da ya faɗa guda biyu ne, saboda takuna Adamu Hawwa malakai mansubun ala khabari kana. Araftum? Sai shaitan ya yi musu waswasi shi da matar shi na Hawwa, ash-shaytan. Kuma sun ce kalmar shaitan an ɗauko daga shatan, wato nesanta, ya nesanci kwata-kwata hanyar alkhairi sai shirri kawai. Araftum? Saboda sai shaitan ya yi musu waswasi liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihim, domin ya buɗe abin da aka ɓoye musu na tsiraicinsu. Allah ya suturta ku, Ya ba ku mazauni. Wannan cin bishiya na abu zai kai ga tonon silili. Makin saboda duk inda kaga shedan ya jefe ka da aiki na banza, so yake ya tona asirinka. Ito amma mumini tunda yana da kariya daga Ubangiji, ina inna kaida shaitani kana da'ifa, ba shi nasara kan mumini. Yayi wannan ne liyubdiya, an gane ko, lahuma ma wuriya anhuma, dan ya buɗe ya bankade musu abin da aka ɓoye na daga sau'atihi ma tsiraicin su. Wa qala, sai shaitan ya ce, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakai. Yau ai Adam da Hawwa, Ubangiji bai hana ku cin wannan bishiya ba fa, sai dan kar ku zamanto kuma mala'iku. Ba ka son ku zama mala'iku? Ka ji fa. To wato kenan yana nuna cewa wato Allah na musu keta kenan ko? In ba kafirci da shedan ba. Ai haka ne, saboda dan kar ku zama mala'iku, da kun ji za ku ringa tashi sama. La ilaha illallah. In ba haka ba, au takuna min al-khalidin. In ba ku ci ba, an hana ku ne dan in ba ku ci ba za ku, ana son a hana ku ku kasance mala'iku, ko kar ku kasance masu dawwama har abada. Ku ci kawai, babu komai. Daga nan ma'abota ilimi ke cewa daga nan ɗan adam sai ya gaji wato son ni'ima in ta zo ta zauna a wurin shi, kar ta tafi. Ashe gado muka yi. A ka kalli 'yan siyasa mana. Mutum yana hawa sai ka ɗan fara 4 plus 4 tun kafin a yi zaɓen. Ba a san mulkin ya tafi ne. In an ƙare, aje can aje can misali. To haka duk ni'ima take. Shi yasa aljanna, cikar alkhairin aljanna, Allah kan ce khalidina fiha abada. Allah ka ba mu ya rabbal alamin. An gane ko? Saboda shedan sai musu talabebiya ko talabubuwa a wata wasu tsohuwa da malaman mu na soro suka karantar da mu, Allah ya musu albarka. Saboda an hana ku cin wannan bishiyar ne fa dan kar ku kasance mala'iku biyu. A to waye ke mai da mutum mala'ika ba Allah ba ne? Shi ya hana. Awo ko kuma ku kasance daga cikin masu dawoma, shine kawai aka hana. Wa qasamahuma inni lakuma lamas, ya rantse musu da Allah. Malamai suka ce sai da ya rantse, suka ce ko 70 ne, wallahi tallahi gaskiya nake ga muku ai. Kuma duk mumini in kana son ka cuce shi, rantse mai da Allah. Ko ba haka ba ne? Ko ciniki ne, za ga mutane akar maka za ka sai wani ne, to wallahi tallahi, wallahi tallahi. Kai kuma sai ka ce kai ka da wahala ya rantse da ƙarya. Makaryaci ne wallahi, baka sani ba. Ba shi da gaskiya. Shi yasa duk mutumin da ya rantse wajen tallata kayan shi yana cikin waɗanda Allah ke goge ma kayan albarka. Mu kiyaye. Wala tuti kullu hallafin mahin. Me yawan rantsuwa wulakantacce. Araftun hana alwaqt. Saboda Allah ta'ala ce sai ya rantse musu ce inni lakuma laminan nasi. Na rantse mu gaskiya nake gaya muku. Ha, yau me kawo babu rami? In menene ba shi ke cewa? Hankali makawo hankali ba rami wuce. Yace me kawo ba rami? In ba rami ne uku. Me yana ka na cewa nasiha nake muku? Yau in kana da gaskiya baka buƙatar ma kare kanka. In kana da gaskiya ba ƙarya kake yi ba, da haka baka buƙatar kare kanka. Na mutum na kame kame ya kare kai ni ba kaza ba, to ka binciki abin nan. Gaskiyar ita ke tallata kanta da kanta. Maƙaryaci ne ke ƙoƙarin kare kanshi da kanshi. Ita zuma ba ta tallata kanta, maɗi shi ke tallata kanshi, maƙaryaci ke kame kamen kare kai kare kai kare kai. Ku fahimci wannan da kyau. Maƙaryaci ke ƙoƙarin kare kanshi. Allah ne ba kaza kaza ba, wa ya sa ka? Bayan ƙaryar ta bayyana, jama'a ta gane ƙaryar? Kun gane saƙon? Saboda ka sai shaidan ya maka ya ce inni lakuma laminan nasihina, ni dai kan wallahi ina daga cikin masu muku nasiha. Anan ne watakil Tawagar karatunmu za ta tsaya yau da idan Allah kai mu gobe rana ta uku kenan. Wa iyyakum, Allah ya muku albarka, Allah ya ibadan mu, Allah ya biya muku bukatunku. Samari, Allah ba ku matan aure. Kaji ko? Assalamu alaikum wa rahmatullahi.